Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 48. Da za su tafi ba ƙaramin kuka Sara ta yi ba, don sallama suka yi mata gaba ɗaya. Fasto Deborah nan da kwana 3 za ta koma Nasarawa, su nan da kuwa jira kawai suke result ɗin DNA ya fito su wuce, amma ba Lukman zai zauna don tare za su wuce India domin jinyar baba. Ana idar da sallah Khalil ya shigo gidan. Kai tsaye ɗakin Hajiya ya fara isa. Yana shiga daga Hajiya, Anty Yagana da Anty Yana harara suka jefa masa. Murmushi yayi don ya riga da ya san dawan garin. Zama yayi a daidai ƙofar Hajiya tare da faɗin, "Hajiya ta, ɗazu muka yi waya da Yaya Abdallah. Ya faɗa min komai game da shirye-shiryen auren. Ashe sati 2 aka saka bikin. Oh, da ɗazu da nake faɗa maka ina ka ajiye hankalin naka?" Hajiya ta faɗi tana mai ƙara suƙe fuska. "Ji na yi kamar kin ce sati 3 Hajiya," faɗin Khalil. "To sati 2 ne," Hajiya ta ƙara faɗi a dake. Hannu ya kai kan hanci sannan ya ce, "Hajiya, so nake na kammala duk wani abu da zan yi a nan Kaduna sai na wuce Maiduguri. So nake idan na je ba zan dawo ba sai da amaryata. Kamar irin saura kwana 4 bikin haka. Shi yasa ma yanzu na zo domin in ƙara jin tsare-tsaren, idan da buƙatar ƙara kuɗi sai in ƙara yi wa Anty Yagana transfer." Gaba ɗaya a tare suka washe baki. Anty Yana har da kai masa duka a kafaɗa tare da faɗin, "Ja'iri, ashe kana so kana kaiwa kasuwa." Shi ma dariyar yayi yana mai kai hannu inda Anty Yanan ta daka tare da faɗin, "Anty, wa zai ki ɗan uwansa? Ina son ta mana. Allah ya yi maka albarka Khalil. Ai na ɗauka da farko dangin matsafa da arna sun lashe min kurwan ɗa." Faɗin Hajiya tana dariyar jin daɗi. "Yauwa, kana ji na Khalil? Mun yi waya da Hajiya Mariya ta faɗa min list ɗin komai. Kaga dangin mahaifiyar Habboba, kowace 'yar uwarta ta kusa sai ka yi masa kaya. A talauce dai kowacce ta samu manyan zani kamar kala bakwai bakwai haka da takalmi ƙafa biyu da lafaya ɗaya. Sannan dangin mahaifinta ma haka. Mahaifin Habboba za a yi masa akwati, haka mahaifiyarta da ƙanwarta. Mai kitson Habboba ma dole a yi mata nata kayan, haka ƙawayenta. Sannan za ka tura kuɗin turare miliyan 2. Sannan za ka aika musu da kuɗin suga da flour da na cincin da za a taho mata da shi domin mutane." Haɗiye miyau Khalil kawai yayi yana kallon Anty Yana. "Amma Anty Yana, ina ce a cikin waɗannan akwatin da kika lissafa za a cire na uwa da na uba." Gyaɗa kai Anty Yaganan ta yi tare da faɗin, "Eh, suna cikin wannan 48 set of boxes ɗin." "Ya za ki ce 48? Ai na ce ya cika su zama 50," faɗin Hajiya. "Haka, na tuna," faɗin Anty Yagana. "To yanzu nawa kenan zan ciko?" Khalil ya faɗa. "Ƙaro 4 million kawai, ina ga za su isa. Sai ina turawa Hajiya Mariya da miliyan 2 kuɗin turaren. Ka san za a yi wushe-wushe. To a wannan ranar ne za a yi presenting kayan 'yan uwa." Gyaɗa kai Khalil ya yi a cikin zuciyarsa kuma yana faɗin, "Ku tsotson tattalin arziki ku huta. Tashin farko a tura maku almost 10 million, sai ka ce zan auri gold. Allah ya maka albarka Ibrahim. Yaushe za ka tafi Maiduguri?" "Insha Allah biki ya rage kwana 3 zan tafi," Khalil ya faɗa yana fatan kar Hajiya ta ce bata yadda ba. To his surprise ta ji ya ce, "To Allah ya kai mu rai da lafiya." Miƙewa ya tare da faɗin, "Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya." Duk suka haɗa baki suka faɗi, shi kuma ya miƙe ya fita. Sai da bi wajen motarsa ya ɗauko ledan da ya shigo da shi sannan ya nufi side ɗinsa. Hannu ya saka ya murɗe ƙofar sannan ya shiga da sallama. Babu kowa a falo ɗin. Sai da ya fara shiga kicin ya ɗauko plate da cup sannan ya kashe wutan ko'ina ya haura sama. Yana buɗe ƙofar ɗakinta, balloon ya fashe fas a fuskarsa. Wani multicolour sparkle ya fashe a sama ya watso a ko'ina na ɗakin. Shigowa ya gaba ɗaya tare da ajiye abin da ke hannunsa yana ƙarewa ɗakin kallo. Gadon an lele shi da flowers masu kyau, a tsakiya kuma wani red white zani ne mai shape ɗin heart, an rubuta "I love you" da manyan baƙi. Bangon gadon kuma an rubuta "Happy birthday love." Ta bayansa ya ji an rungume sa daidai saitin kunnensa ta soma rera "Happy birthday to you, happy birthday to you." Wani irin juyo da ita ya tare da rungume ta shiga kissing goshinsa, kumatunta, idanunta, hancinta da kuma bakinta yana faɗin, "Thank you, thank you so much, my endless bliss." Ya faɗi haka ne tare da ɗaukar ta ta kai kwantar a kan gado tare da hawa kan gadon ya ci gaba da kissing ɗinta, sannan ya ɗago ta ya haɗe goshinsu waje ɗaya tare da faɗin, "What a surprise, my lovely wife. Kin san ko yadda na ji daɗi? I'm very excited. Na yi missing ɗinki, my dear wife." A kunne ta raɗa masa, "And I am here. And you know what?
I will make sure duk wani lungu da saƙo da ya missing ɗina a jikinka sai ya san na dawo kusa da mijina. Ta ƙarasa magana tare da raɗa masa magana a kunne. Ware idanu ya tare da faɗin, "Wayyo Hajiya Sarah za ta lalata miki ɗanki." Dariya suka kwashe da shi duka a tare. "Sauko, let me feed you, dan na san wannan cikin babu komai a cikinsa." Sai da ya tabbatar ta ƙoshi da gasasshen nama da kuma fresh milk sannan ya mayar da komai ya ajiye ya dawo ɗakin. Sarah har da canza kaya zuwa wasu crazy night gown masu ɗaukar hankali. Gaba ɗaya jikinta a waje. Wani ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da kashe wutar ɗakin. Washe gari sai 11 am suka farka tun komawar sallar asuba, don jiya kusan raba daren suka yi suna abu ɗaya. Don sai da Sarah ta goge wa Khalil haddansa tsaf har yana mamakin ita ce kuwa. "Morning, my prince," faɗin Sarah tana mai hura masa iskan bakinta don ta riga shi tashi har ta haɗa breakfast, duk da kuwa irin nauyin da jikinta ke yi mata. Hannunta ya fisgo ta faɗo jikinsa gaba ɗaya tare da faɗin, "Shine kika gudu kika bar ni ko?" Tana kallon kyakkyawar fuskarsa ta ce, "Bana so ka farka babu abin da zaka ci ne. You must be hungry. Mu je in baka abinci ɗan jaririna." Waro idanu ya tare da faɗin, "Really?" Sauka tayi sannan ta kama hannunsa tare da jawo sa ta saƙalo hannayensa ta kwiɓinta, shi kuma ya kwantar da kansa a kafaɗanta. A haka suka fita har falo. A can gida Lami kuwa, a cikin daren su Uncle John suka yi nasarar kama Pastor William tare da abokin cin mushensa, suka miƙa su ga hukuma tare da shaidu, sannan suka dawo da Lukman gida wanda gaba ɗaya ya gama ficewa daga hayyacinsa don ko gane mutane bai iya yi. Aunty Rosemary tana daga cikin manya-manyan mutanen da ke kawo Pastor William 'ya'yan jama'a yana lalatawa tare da tura su ƙasar waje yana sayar da su. Pastor Emmanuela daga tafiyar ta yi har sai an gama shari'an yanke hukunci tukun. Kwana 2 tsakani aka tura su kotu, wanda hakan ya ɗan tada ƙura domin mabiyan Pastor William ba su yarda da tuhumar da ake yi masa ba, sai zanga-zanga suke a gari har hakan ya kusa tada faɗa tsakanin Musulmai da Kiristan, sabida suna ganin iyayen Lukman Musulmai ne, sun yi haka ne domin kawai su lalata wa Fasto suna dan ba addini ɗaya suke ba. Sai da hukuma suka shiga sosai sannan ƙuran ta ɗan lafa. Shi ma kuma saboda hujjojin da aka riƙa bayyanarwa a kotu ne da kuma wasu mabiyansa da suka fito su ma suna faɗin abubuwan da ya aikata musu, sannan kuma ya yi musu warning idan wani ya ji sai ya tsine musu sannan kuma ya kashe su. Bayan sauraron ƙara da kuma hujjoji, kotu ta yanke wa Fasto William da mabiyansa hukuncin zama gidan kaso sai mutuwa ce za ta raba, ma'ana life in prison. Fasto Deborah har wani ƙwarya-ƙwaryan shagali ta haɗa na farin cikin cikar burinta. Washe gari kuma ta haɗa kan ƙannenta da kuma 'yarta Elizabeth, Lami kenan, suka tafi Nasarawa don cewa tayi tare za su tafi tunda su Baba Nuhu Indiya za su je jinya. Don haka ita ma tana buƙatar ganawa da 'yarta. Bayan kwana 6, Khalil yana cikin ofis, Nurse Raliya ta kawo masa sakamakon DNA, gabansa harbawa kawai yake yi, hannu ya saka ya karɓa tare da faɗin, "Thank you," sannan ya ajiye a kan tebul. Bayan fitanta ya ɗauki fefa ɗin ya warware yana mai karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Sai dai ina, addu'arsa bata karɓu ba domin dai gashi nan ɓaro-ɓaro ya nuna cikin jikin Aina'u nasa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayi ta maimaitawa har ya ɗan samu natsuwa, sannan ya ɗaga waya ya kira ya Abdallah ya shaida masa komai. Magana suka yi mai tsayi, a ƙarshe kuma ya ce masa ya bari kar ya faɗa wa Hajiya komai yanzu, shi da kansa zai faɗa mata amma sai bayan biki. Tunda Khalil ya ɗaura kansa a kan desk yake kuka yana kuma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un at the same time. Ya kusan awa guda kamun ya tashi ya ɗauki key da kuma result ya fita ya nufi gidan su Sarah. Kana kallon sa ka san bai cikin natsuwarsa. Ko da ya shiga ɗaki inda su Nanna suke gaba ɗaya, tunda ya miƙa musu takardar ya duƙar da kai yake tsiyayar da hawaye masu zafi. Dafa shi Banura ya tare da soma karanto addu'a yana tofa masa, sai da zuciyarsa yayi sanyi tukun. Sannan Baba Lukman ya ce, "Cikin naka ne ko?" Gyaɗa masa kai Khalil yayi yana mai share hawayen da suka kwaranyo masa. Nan ne ɗauke wuta tayi tana mai bala'in jin tausayin Khalil. Kai kuma irin taka ƙaddarar kenan Ibrahim. Baba Nuhu da Khalil a tare suka fashe da kuka mai sauti. Ni Nuhu ba zan taɓa yafe wa Aina'u ba. Kowa a ɗakin nan ya shaida na cire ta daga cikin sahun 'ya'yana.
Kuma insha Allah sai duniya ta san abin da ta aikata, sai kowa ya yi mata tofin alatsi ne. Ko a lahira ban so ganin fuskar Aina'u. Baba Nuhu na gama faɗin haka ya shiga wani irin mugun tari yana feso aman jini. A ruɗe Khalil ya yo kansa domin cetonsa. Kinkimarsa ya gaba ɗaya ya yi mota da shi su Ba Lukman suka rufa masa baya zuwa asibiti. Sai da numfashinsa ya daidaita kuma ya daina aman jinin sannan Ba Lukman ya zare jiki ya dawo gida ya nufi ɗakin da Aina'u ke zaune ita kaɗai cikin azaba. Kanta a ƙasa tana kuka ta soma magana. Kowa ya tsane ni, wacce ta kawo ni duniya ma ta tsallake ni ta yi tafiyarta. Kaicona, da na yi haƙuri na bi Allah da yanzu ina cikin ƴan uwana shiryayyu. Ni na san ni ƴar wuta ce. Ka taimake ni baba, idan Allah ya yi na haife abin da ke cikina, ko fuskata kar ku nuna masa, kar ya san ni da tarihina har abada. Hawaye baba ya share tare da faɗin, kin yi mummunar kuskure a rayuwarki Aina'u. Kin cuci kanki, kin aikata zunubi mafi muni a duniya. Kin haɗa Allah da wani, kin yi zina, kashe rai, kin yi kwanciyar aure da mahaifinki, wa iyazu billah. Aina'u, kaitonki. Aina'u, kin ga zina? Zina bala'i ce babba. Zina wata irin dauɗa ce wacce idan ta kama zuciyar ɗan adam tana da wuyar wankowa. Kuma ko da ta wanku, bata wankuwa gaba ɗaya sai ka ga gurbinta yana nan. Duk zuciyar da ta riga ta cuɗanya da zina ta zama zuciya mai ha'inci, kuma ma'abocinta ba zai taɓa zama cikakken mumini ba sai dai idan ya tuba. Haka nan mace idan ta zama mazinaciya babu wani minti guda a cikin rayuwarta face ta tanade shi ne domin aikata zina ko kuma aikata duk abin da zai ja hankalin mazinata ƴan uwanta. Zina mugun ciwo ne wanda yakan kashe mutum ta ciki tun kafin ya kashe shi ta waje. Wannan yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai zina ba mumini ba ne shi yayin da yake zina. Akwai hadisin kuma ya lissafa tsohon mazinaci a cikin mutanen da ba za su shiga aljanna ba. Zina idan ta yi nisa a zuciyar mutum takan lalata mafiya yawan zuri'arsa. Ko da bayan ransa sai kaga ana samun yawaitar masu koyi da shi a cikin zuri'arsa. Kun cuci kanki Aina'u, domin zina ita ce tushen duk wani mugayen abubuwa da kika aikata a doron ƙasa. Wani irin kuka Na'ima ta fashe da shi don tun shigowar Ba Lukman ɗin ta biyo su a baya, kuma tun farkon maganar da yake yi wa Aina'u take tsaye a bayansa. Juyowa ya kalle ta tare da faɗin, ƙwarai kuwa Na'ima, zina ciwo ne babba. Baba, kenan ƴaƴan da za mu haifa dole sai sun taho da gurbin shi? Faɗin Na'ima. Ajiyar zuciya baba ya tare da faɗin, Allah mai kare wanda ya kare kansa ne Na'ima. Baƙar tukunya tana fidda farin tuwo. Ba lallai ba ne abin da uwa ta aikata mara kyau ya samu abin da ta haifa idan har an kiyaye dokokin Allah kuma an yi taubatan nasuha. Zama Na'ima tayi tare da faɗin, Ba Lukman, ta yaya ko da nan gaba ne za mu iya kare kanmu da ƴaƴanmu daga aikata zina? Jinjina kai yayi tare da faɗin, akwai hanyoyi guda 12 kamar haka. Babban maganin da zai hana ki yin zina shine tsayuwa a bisa tafarkin Allah da gaskiya, cikakken tsoron Allah a zuciya, tare da kwaɗayin samun rahamarsa, kulawa da yin sallah a kan lokaci kuma a cikin jam'i, tare da neman ilimin sanin sallar, zikirin safe da yamma tare da neman tsarinsa daga sharrin shaiɗan a koda yaushe, tuna girman Allah da kuma kusancinsa gare ka, yana tare da kai lokacin da kuke aikata wannan kaba'irar, tunowa da girman azabar da ya tanadar mazinata a lahira, tunowa shaiɗan da kuma kaidinsa da yake ƙullawa domin halakar da ƴan adam, gujewa kaɗaituwa da duk wata matar da ba muharramarka ba ko namijin da ba muharramanki ba, kaucewa kallace-kallacen fina-finan batsa ko kuma waƙoƙi da hotunan batsa, kaucewa abota da ƙawance da duk wani saurayi mazinaci ko budurwa mazinaciya. Addu'ar neman tsari daga wannan munanan ayyuka da munanan tunani. Allahumma inni a'udhu bika minal munkaratil akhlaq wal af'al wal ahwal. Ka tuna cewar wannan da zaka yi zina da ita ƴar wani ce, ƙanwar wani ce, ɗiyar wani ce, wata rana kuma zata zama uwar wani. To yadda kayi zina da ita kaima sai an yi zina da uwarka ko ƙanwarka ko ɗiyarka ko ƴar da ka haifa. Ƴan uwa, mu nisanci zina kuma mu nisanci duk masu yin ta, domin ita ɗabi'ar takan yi naso ne. Haƙiƙa kin aikata kuskure babba, domin ko bayan shirka babu wani zunubi mafi girma a wajen Allah kamar zina. Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mazinata ana hura musu wuta ne bisa fuskokinsu ranar alƙiyama kenan. Imam Tabarani ne ya rawaito. Sannan a cikin hadisai da dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewar akwai wani ruwa mai bala'in ɗoyi wanda ke fita ta farjojin mazinata a cikin wuta. Wannan ruwan da shi ake yi wa sauran 'yan wuta azaba. Sannan a cikin wani sahihin hadisi wanda Imamul Mandari ya rawaito a cikin Targhib wa Tarhib, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana kusantowa ga bayinsa sai yayi gafara ga duk mai neman gafara, amma banda matar da ke zina da farjinta. Ya zama wajibi ki ji tsoron Allah ki daina, domin ko wannan laifin zai iya janyo miki bala'i da tozarta da wulaƙanta da ke da danginki da iyayenki tun daga nan duniya. A ranar lahira kuma farjin naki da kike zina da shi da kuma sauran gaɓoɓin jikinki su ne za su tona asirinki a gaban zatin Allah. Ga dukkan halittu suna kallon ki. Da fatan Allah shi kiyaye mu daga wannan mummunar aiki. Allah kai mana tsari. Amin summa amin.